Wallahi tallahi yanzu babu wani abu da ya rage a hannunsu bayan maulidi. Kuma mun kalubalance su muka ce bayan maulidi ku zo ku yi wani program mu gani, ku zo ku kafa wa'azi. Yanzu maulidi mun ji, Allah ya saka muku da alkhairi, kun yi bariya, kun yi bara, kun yi bana, to yanzu bayan maulidin ku yi wani abu kuma mu gani. Ya kare. A cikin Jawahirul Ma'ani sun tabbatar da cewa karanta Salatul Fatiha fi karatun Alkur'ani. Yanzu ya wuce, gashi a rubuce, ba a isa karanta ba.
To, babu abin da ya rage mana sai maulidi. To ku kuma me ya rage muku? Babu abin da ya rage muku sai kiyayyar annabi. Izala gafama da kuke ta ɓaɓatu kanta, waɗanda suka zo da ita kamar Gumi, bai mutu ba sai da ya ce ya bar izala, ya tuba ya bar izala.
Da kuma hikima yadda za a zauna lafiya, wal mau'izati al hasanati, kuma da wa'azi wanda yake mai kyau, shine jan mutum a yanda za ku daidaita da shi. Wa jadilhum billati hiya ahsanu, in za ka jayayya da mutum kai jayayya da shi bisa hankali, bisa kyau. Inna rabbaka huwa alaihim ma lalla an sabili wa huwa alaihim bil muhtadin, shi ya san wanda ya shiryu. Domin ina tsammanin kira bisa sunna ne na haka, to sai na ga abin ba haka ba, ya saba da sunna. Don haka ne na fita daga cikin izala, ba na cikin izala, ne musulmi ne ahli sunna.
Salatul Fati ga kuke tsantsan nuna ma ƙiyayya, Gumi bai mutu ba sai da ya ce Salatul Fati salatin annabi ne.
Ina roƙon malam ya karanta mana salatin annabi da salatin fati domin in gane bambancin su.
A'a, duk wani salati na annabi ne, babu fati ba ta da abin nan, ba ta da salati. Amma ana cewa Allahumma salli ala Muhammadin salatin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Waɗannan lafzin salati bai da laifi, domin waɗannan sunaye suna annabi, suna annabi ne. Mun kamar ka ce Allahumma
Salatul Fati ki gar kuke cewa ta fi Alƙur'ani so kaza kaza a gurin 'yan ɗariƙa. Gumi fa bai bar duniya ba sai da ya ce da a ce ta fi Alƙur'ani a gurin musulmai, da sun daina karatun Alƙur'ani, sun daina sallah, sai su yi ta karanta Salatul Fati. Amma tun da ba su bar Alƙur'ani ba, ba su bar sallah ba, kenan ba haka ba ne.
Wato inda aka ce ya karanta salatul fatih kafa guda, wato yana daidai da katima na Qur'ani abin nan shidda, aka ce kuma 6,000. Wannan ya aka dogara da shi. To in mun koma kuma a wannan abu da yake cikin wannan littafi, an yarda da shi ko ba a yarda da shi ba? Inda musulmai sun yarda da shi, wato sai su ba sallah ba su yi. Inda sun yarda da shi, da ban da sai a daina karatun Qur'ani ma a bashi, wato a ɗauki wannan shi ne sallah, shi ne komai. Amma tun da musulmi kaga ba su ba sallah ba, ba su ba azumi ba, ba su ba zakka ba, ba su ba zuwa haji ba, wannan magana ba su ɗauke shi gaskiya ba ne. Don Allah yawwa ba su ba karatun Qur'ani ba, kuma wannan magana ba cikin Qur'ani yake ba. Wannan magana mai yiwa abokan adawan addini su ne suka sa suka maka lafiya abokan adawan musulunci. Don haka wannan ba za mu yi aiki da shi ba.
To ya ku 'yan izalar duniya, me ya rage muku ne? Eh? Kun ce ba abin da ya rage mana sai maulidin annabi, ku kuma babu abin da ya rage muku sai kiyayyar annabi. Ai babu maki maulidin annabi sai maki annabi. Duk maki maulidin annabi maki annabi ne. Duk wanda munasabar haifar annabi ta zagayo sai ya ji babu abin da ke ji sai bakin ciki, to dan wutar jahannama kai, amma wuta shi a ƙasa, Abu Lahab yana sama. Babu abin da ya rage mana sai maulidin annabi. Ku kuma ku fito ku faɗa mana me ya rage muku ne banda ƙiyayyar annabi, banda ziyarar ofisoshin 'yan siyasa ana maula, banda fakewa da mabiya ana ma 'yan siyasa barazana. Mu muna da mabiya, idan ba ku yi mana abin da muke so ba sai mu ce mabiyan mu kada su zaɓe ku. Banda wannan me ya rage muku ne 'yan izala? Izala waɗanda suka zo da ita kamin su bar duniya sun bayyana muku cewa ba alheri ba ce, sun tuba. Ko kuma kuna ciki, me ya rage muku ne?
Banda neman duniya. Salamu alaikum warahmatullahi.